Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna ƙudurar Allah. Wanda marubuciya Fatima Y. Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda da sauri ta zo ta rungume Bintu tana cewa, don Allah Bintu ki gafarce ni. Na yi nadamar abin da na aikata miki, sai da Hajiya Babba ta fahimtar da ni sannan hankalina ya dawo jikina. Don Allah ki yi haƙuri. Bintu ta yi murmushinta mai sanyi tana jin farin ciki har cikin ranta. Ta kuma samu salama cikin zuciyarta ta ce, Anty Rahima, na fahimce ki. Tura baki Rahima ta yi ta harari Bintu tare da cewa, ai ga shi nan kin rama tunda kin ce min anty. Dariya suka saka gaba ɗaya kana suka fita suka nufi ɓangaren Inno. Duk da haka dai wannan abin yana zaune cikin ƙasan ranta, tana ji har yanzu akwai wanda ya saura ya fahimce ta. Tana jin rashin daɗi can ƙasan zuciyarta. Ɗan tura bakin da ta yi cikin ƙunƙuni ta ce, shi wannan maskilin ba zai yi maka alama ba, kuma ba zai fahimtar da kai ba. Ji ta yi kamar za ta yi ƙwalla saboda ba ta sani ba ko kallon ɓarauniya yake mata ko shi ma ya fahimce ta oho. Wata zuciyar ta ce da ita, ya fahimce ki kawai ba zai nuna miki ba saboda kar ki farin ciki. Ɗan murguɗa ƙaramin bakinta ta yi kamar yana ganin ta, to ma meye ne ta wani dami, ya je can da halinsa tunda Inno da Hajiya Babba da Rahima sun fahimce ta, to ai ba ta da wata sauran damuwa. Duban Samuel Abdallah ya yi, kana ya nuna masa gidan da yake ɗan nesa da su ya ce, ina so na san wancan gidan na waye kuma su waye suke zaune a cikinsa. Samuel ya ce, done sir. Kana ya kuma cewa, daga yau zuwa gobe nake buƙatar komai. Daga nan Yahaya ya ja motar, ɗan juyowa ya ce, sir, ina muka nufa, asibiti ko gida? Ya ce, ofis ɗin sirri. Ok sir. Baba Nura ya dubi Alhaji Salisu kana cikin tashin hankali ya ce, me mutanen nan suke nufi ne Salisu? Ka ga fa yaron nan ashe jami'in sirri ne? Alhaji Sama'ila ya ɗan ciza yatsa kana ya ce, kun san abin da na yi tunani? Gaba ɗaya suka zuba masa ido suna sauraron sa. Ya ɗan ja ajiyar numfashi kana ya ce, ina ga fa leƙen asiri yaron nan ya zo yi. Alhaji Rufa'i babban yaron Alhaji Balarabe da ke zaune a Kano yana auren Sakina 'yar wajen Hajja. Takanas ya zo har Abuja saboda wannan zaman da za su yi. Gyara zamansa ya yi kana cikin nutsuwa ya fara magana, ni ina ganin ba wannan dalilin ne ya kawo shi ba, akwai dai babban dalili ta can ɓangaren Alhaji Jafar. Wannan karon Alhaji Salisu ne ya yi magana ya ce, duk abin da muke bibiya har yanzu ba mu kai ga cin nasarar tafiyarmu ba. Ni dai a ganina kamata ya yi mu mai da hankali kan abin da ke gabanmu. Alhaji Sama'ila ya ce, tabbas maganarka haka take, yanzu muna jiran bayanai ne daga gurin Baffa Hashir. Daga nan zan ba wa su Ligidi aiki, za su yi shi ba tare da matsala ba. Dadi Jafar ya kalli Abdallah tare da cewa, yanzu wa kake gani a cikin ma'aikatanka mata za ka danƙa wa ragamar shiga rayuwar Alhaji Salisu? Abdallah ya ce, Dadi, Anty Samira zan danƙa wa aikin nan saboda ka ga ita bazawara ce kuma tana da hikimar aiki. Za mu tura ta wajen Alhaji Salisu, na san za ta ɗauko mana dukkan bayanan da muke buƙata. Yawwa, alhamdulillah, masha Allah, sai kuma batun daɗin ku Mansur. A hankali Abdallah ya ɗan kwantar da jikinsa kana cikin nutsuwa ya ce, Dadi, wannan bana ta tashi. Dadi ya ce, ya kamata ka saka yarinyar nan cikin tafiyar nan, za ta iya mana amfani. Rintse idanunsa yana hango rigimammiyar fuskar ta can ya ɗan risa kana ya ce, rabu da ita, rigimammiya ce. Murmushi Dadi ya ba tare da ya kuma tankawa ba. Wani irin shaƙurarren kallo Momi Abigail take bin Ayoye da shi, tana son cewa wani abun amma ta kasa saboda maganar ta maƙale mata. Can dai ta samu ta haɗiyi wani kakkauran miyau kana cikin tashin hankali ta ce, Ayoya, me kike nufi da wannan zancen naki? Ni kike sanarwa cewa ba gidan training David ya kai Fatash ba? Ayoya cikin tabbatar da zancen da ta ce, Abigail, ban zo miki da maganar nan ba sai da na gama bincike. Na kuma tabbatar da abin da na ji kuma na gani. Tabbas Abdallah yana estate ɗin Alhaji Balarabe, yana can yana rayuwa cikin musulmai. Yana kuma addininsa na Musulunci. Hannu Abigail ta ɗaura aka ta kurma wani uban ihu, wayyo shi kenan tawa ta ƙare, asirina yana gab da tonuwa.
Tashi ta da gudu kamar mahaukaciya sabon kamu, sama ta haye bata tsaya ko'ina ba sai tsakiyar ɗakinta. Zubewa ta yi tana ta faman juya kanta, ta rasa inda za ta saka kanta saboda tsananin tashin hankali. Lallai idan ba ta yi wani abu ba, watan tonuwar asirinta ya yi, ga shi nan garin neman gira za ta rasa ido har da hanci da baki. Zufa ce take keto mata ta ko'ina, Abigail tana cikin tsaka mai wuya. Me yasa David zai mata haka? Me yasa zai ci amanarta? Ƙirjinta ta dafe da ƙarfi a yayin da wani tunani ya shige ta, kar dai David ya gano sirrin da saninsa yake. Kar dai David ya gano sirrin da saninsa yake daidai da fansar rayuwarta. Kai, bai gano ba, tabbas da ya gano da tuni sun daɗe da aika ta lahira shi da Abdallah. To yanzu me za ta yi don ci gaban rufuwar wannan murɗaɗɗen sirri? Wani ɓangaren na zuciyarta ya ce mutuwar Fatish wato Abdallah. Rintse idanunta ta yi tana juyayin wannan shawara, idan kuma bata yi hakan ba tabbas reshe zai juye da mujiya. Mutuwa biyu ce za ta tabbata a kanta. Miƙewa ta har za ta fita sai kuma ta dakata ta ɗauki wayarta da makullin mota ta fita. Yau tsawon kwanaki 2 kenan yana gwada zuwa wajen amma sai ya kasa shiga ɓangaren, to wai me yasa haka ne? Hakan yana nuni da lallai an kewaye gurin da manyan sirrika. Tunda ya auna ya gani kuma ya ankare tunda ya zo gidan bai taɓa ganin wani halitta ta kusanci gurin ba. Sai dai wannan inuwar da yake yawan gani lokaci-lokaci, to ya aka yi wannan matsoraciyar yarinyar take iya tunkarar wajen? Me ya tare da yarinyar nan ne, ko dai ta bakin Daddy Jafar ne dole sai sun saka ta cikin wannan mugun haɗarin? Anya bai yi ganganci ba idan ya saka Binta a cikin haɗarin gidan nan ba? To me yasa yake tsoron saka ta bayan ita ma tana da burin taimakon ahalin gidan? To amma dai dole ya nutsu ya yi tunani akan al'amarin. Gaba ɗayansu yau suna cikin ƙungurmin dajin da ko tafin hannunsu ba sa gani, sai dai da ke shu'umai ne su. Wannan shi ne ci gaba a gurinsu. Cikin gidan kansa dindin yake, babu abin da kai baƙo za ka gani, amma su da ke sun san kansu da sirrinsu ba su da wata damuwa da hakan. Wuta ce a tsakiyarsu take ci tamkar za a babbaka mutum. Wannan wutar ita ce idonsu, dukkaninsu sun yi tsit. Da gani za ka san cewa wani muhimmin aiki suke yi wanda da gani yana ba su wuya. Cikin wata kakkausar murya shugaban nasu ya ce, "Nanu, akwai babbar matsala tunda har muka kasa hana kifayen nan tunkarar ɗakin iko. Mun yi nasara a kan kifin, babu yanda zai iya tsallaka wurin nan, kai ko tsuntsu ne ya zo giftawa ta saman ɗakin nan sai ya faɗo ƙasa matacce. Yanzu tashin hankalinmu kawai wannan fitinanniyar kifanyar. Mafita ta ƙarshe ita ce," ban ji me suka ce ba saboda ba da yaren da nake ji ya magana ba. Daga nan kowa ya ɓace da ɗamararsa ta fara yaƙi. Gudu take sheƙawa kamar za ta tashi sama har ta kusa dangana da inda za ta, sai kuma ta ja wani uban birki wanda saura ƙiris ta angije wani mai napep. Bata kula da zagin da yake antaya mata ba, ta gangara gefe ta yi fakin. Wayarta da ke ta neman ɗauki ta raruma ta can ɓangaren cikin muryar 'yan daba aka ce mata, "Mr. David, Mrs. David, ya aka yi ne na ga kiranki yana cikin ɗaukar saiti." Ajiyar zuciya ta saki kana ta ce, "Faya, kana ina ne yanzu? Ina kan hanyar zuwa tsangayarka." Ya sa wata shegiyar dariya mai ban haushi kana cikin maganarsa ta maye ya ce, "Hajjaji kenan. Kin so da gurbi saboda ni yanzu ba na Abuja, na tafi ƙaddamar da ɗan wani aiki. Amma ba zan jima ba, ki bani sati 2 kawai, on my way." Mommy Abigail ta ja dogon numfashi kana ta ce, "Shi kenan Faya, amma na so kana kusa saboda aikin na gaggawa ne, amma babu damuwa, zan jarraba wasu hanyoyin kafin dawowarka." "Yauwa Hajjaji, sai na dawo ɗin." Kifa kanta ta yi jikin sitiyarin tana mai da numfashi sai da ta ɗauki wasu ‘yan mintuna. Kana ta ja motar a hankali kamar ba ita ta gama sheƙa gudu ba. Can cikin baccinta ta ji kamar motsi ta bayan ɗakinta har ma da sautin magana ƙasa-ƙasa. Cikin sanda da son cire tsoro ta tashi ta nufi jikin windo, a hankali ta manna kunnenta. Abin da ta ji ana faɗa shi ya matuƙar tayar da hankalinta. Zama ta yi taɓar a ƙasan ɗakin yayin da zufa take yanko mata ta ko'ina tamkar babu fanka a ɗakin. Kafin ka ce meye idanunta sun jiƙe jagab da hawaye.
Yadda ta ga rana haka ta ga dare, sai dai bata bari daren ya tafi a banza ba. Sai ta raya shi da ƙiyamun laili. Cikin mutuwar jiki ta gama haɗa masa karin kumallo, sai da ta gama komai ta jera kana ta samu guri ta raɓe kamar munafuka. Bata motsa daga inda take ba har ya dawo daga motsa jiki, ya shiga ya shirya ya fito tsaf da shi tamkar wani fure, sai ƙamshi yake zabgawa. Sumar nan ta kwanta ta yi lif sai ƙyalli take, nan ma dai ya yi mamakin ganinta. Amma sai ya share ta ya nufi dining. Har ya gama karyawa bata tashi ba, sai dai ido da take bin sa da shi. Ɗaki ya koma ya ɗauko jakarsa ya fito. Zuwa ya yi ta gabanta zai wuce, ta yi saurin tashi. Ta sha gabansa, idanunta cike tab da hawaye. Tsayawa yana kallon ta cike da mamaki har zai kuma wucewa sai kuma ya dakata. Jin ta biyo shi cikin ƙosawa da ganin yanayin da take ciki. Ya ce, lafiyarki kuwa? Cikin kuka ta ce, kar ka fita, za su kashe ka. Wallahi na ji da kunnena suna faɗa jiya ta bayan ɗakina. Wani kallo ya bi ta da shi kana a hankali ya taka ya koma ya zauna cikin kujera. Duban ta ya yi da limsassun idanunsa kana cikin taushin murya ya ce, zo nan. Cikin sanyin jiki ta ƙaraso inda yake ta durƙusa a gabansa. Cikin nutsuwa, sai dai fuskar nan a haɗe take tamau, babu alamun ya taɓa sanin yadda ake murmushi. Ya ce, ina jin ki, ki nutsu ki min bayani. Ba na son hawayen nan. Samu ta yi ta daidaita nutsuwarta da ƙyar kana ta ce, ji ne suna cewa za a sace tayar motarka da za ka fita da ita. Kuma ina tunanin sun sace saboda a lokacin umarni ake badawa da a je a sace. Cikin son tabbatarwa ya ce, za ki iya shaida muryoyinsu? Girgiza kanta ta yi tare da cewa, ni ban taɓa jin muryoyin ba. Jinjina kansa ya tare da cewa, tashi ki tafi. Ɗan kallonsa ta yi a marairaice kamar za ta fashe da kuka, bai ce mata komai ba. Ya ɗauki wayarsa saboda ya fahimci abin da take nufi. Wayar ya kara a kunnensa, jim kaɗan ya yi magana. Ka kawo mota yanzun, ina jiran ka. Daga haka ya kashe wayar tare da maida idanunsa ya lumshe. Ganin hakan ya sa ta miƙe a hankali ta fita daga falon. Ta ƙasan ido ya bi ta da kallo har ta fice. Duban Samuel ya yi bayan sun shiga ofis ɗinsa, ya masa alamun yana sauraron sa. Samuel ya ɗan gyara zamansa kana ya ce, sir, wannan gidan na Alhaji Nasir ne kuma an tanade shi ne saboda zaman meeting da suke yi idan hakan ta taso. Ya miƙa masa wata doguwar fefa yana cewa, ga bayanan waɗanda suke meeting ɗin da jerin sunayensu. Karɓa ya yi tare da jinjina wa Samuel, daga nan kuma ya ba shi umarnin tafiya da cewar sai ya neme shi. Babbar mace ce wacce ba za ta gaza 34 ba, kyakkyawa ce ba ta da wata makusa. Tana da kyawun jiki, shi ya sa idan ka kalle ta za ka yi tunanin ba ta kai shekarunta ba. A hankali ta zauna kan kujerar da ke fuskantarsa kana cikin girmamawa a matsayinsa na oganta ta gaida shi. Duban ta ya yi cikin nutsuwa ya ce, Anty Samira, ga wannan fayil ɗin, ki je ki duba shi a natse. Ba na so a samu kuskure saboda wannan aikin da za mu fara yana da bambanci da sauran ayyukan da muka saba fuskanta. Dole yana buƙatar shiri da kuma addu'a. Aikin yana da haɗari, Anty Samira, sai mun kula gaba ɗayanmu. Samira ta ɗan ja dogon numfashi kana cikin nuna sadaukarwa ta ce, kar ka damu sir. Kafin na fara aikin nan na yi alƙawarin babu abin da zai tsorata ni. Na ji na karaya na sadaukar da rayuwata wajen kare rayuwar al'umma, don haka zan je na duba, insha Allahu ba za a samu matsala ba. Jinjina kansa ya yi cike da gamsuwa kana ya ce, shi kenan, za ki iya tafiya. Sallama ta yi masa gami da fita daga ofis ɗin, shi ma kiran Yahaya ya yi don yana son shiga asibiti. Lokacin da ya dawo gidan, a ɓangarensa ya same ta duk da bai dawo da wuri ba. Ya yi mamakin abin da ya hana ta kammala girkin da wuri, amma sai bai ba wa kansa damuwa ba. Ya bar shi kawai a yanayin yau da gobe, ita kuwa Bintu ba komai ne ya hana ta girki da wuri ba. Sai ciwon marar da yake ɗan tsukulinta lokaci zuwa lokaci. A daidai lokacin da take shirin fita daga falon, marar da ta yi wani irin murɗawa, da sauri ta durƙusa gami da riƙe cikinta. Yayin da gaba ɗaya ƙafarta ta riƙe katamau sai wani irin danƙa da marar take mata. Abinka da dama wadda kuka baya mata wahala. Tuni ta fara rera abinta, yana fitowa ya karo da sautin kukanta. Girgiza kansa kawai yana mamakin yadda sam kuka baya mata wahala. Zama ya ci haɗaɗɗen dambun shinkafar da ya ji zogale da kayan haɗi, sai zabga ƙamshi yake. Sai da ya ci ya ƙat kana ya kora da kunun ayarsa mai shegen daɗi.
Goge bakinsa ya yi da tissue, kana cikin yanayin takunsa na isassun maza masu kwarjini da haiba. Ya taka har zuwa kan rintsimemiyar kujerarsa. Wani irin zama ya yi mai cike da burgewa, kai komai Abdallah ya yi sai ya yi masa kyau, komai nasa abin burgewa ne. Cikin wani irin salo mai cike da burgewa ya zuba mata lulu eyes ɗinsa masu haske da sheƙi. Jin idanunsa na yawo a jikinta ya sa ta ƙara sautin kukanta tana mai jin haushin yadda ya share ta. To ba sai ya tambaye ta abin da ya sa ta kuka ba, amma ya mata shiru sai kallon da ya ishe ta da shi kamar wani maye. Jin ya ɗan lafa mata ya sa ta miƙe a hankali za ta lallaɓa ta bar masa falonsa, in ya so sai ya ci kansa. Wani irin rawa ƙafarta ta shiga yi yayin da marar ta kuma juya mata, ai bata san lokacin da ta saki ƙara ba. Gami da zubewa a ƙasa tana wani irin juyi wanda yake nuni da tsananin azabar da take sha. A hankali ya miƙe cikin takunsa na nutsuwa ya isa inda take kwance tana faman juyi. Wani ɗan tsuguno ya yi na burgewa a gabanta, kana cikin kamulalliyar muryarsa ya ce, "Me yasa ki kuka?" Duk da halin da take ciki amma hakan bai hana ta jin haushin tambayar tasa ba har sai da ta ɗan yi mutsu-mutsu da bakinta. Tana ɗan murguɗa shi, sharewa ya yi kamar bai ga abin da ta yi ba. "Idan ba za ki magana ba ki tafar min a falo, kin dame ni da ihu." Ƙasa-ƙasa ta wulla masa wani shu'umin kallo wanda ita a ganinta harara ce. Ganin ya tashi zai bar gurin ya sa ta kuma sakin ƙara wadda har sai da ta sa ya rintse idanunsa. Har ya rasa me ya kamata ya yi. Dawowa ya tare da miƙa mata hannunsa ba tare da ya dube ta ba, cak kukan nata ya tsaya. Yayin da take bin hasken tafin hannun nasa da wani irin kallo. Kusan sakanni 20 kafin a hankali ta ɗaga hannunta ta ɗora bisa tafin nasa hannun. Kamawa ya miƙar da ita tsaye kana ya shiga takawa a hankali. Yana nufar ƙofar fita da ita. Wani irin kallo take bin kwantaccen gashin da ya ƙawata ƙeyarsa da shi har bata san ya aka yi ta shiga taka ƙafar da ta riƙe sa. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.